Eh, don haka wallahi da 'yan siyasa da masu aikin gwamnati da kowa ya san cewa har malamai masu cuwa-cuwa wanda ke bin abin da son ran turawa suke so da 'yan siyasa, wallahi nan zuwa gaba ƙarya ku ta ƙari. Saboda al'ummar ji, wallahi al'ummar yau ba.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى.
الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين, نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله, صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna 27 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan uku miladiya haihuwar annabi Isa dan Maryam alaihi assalam shekara ta 2025 kenan, kamar yadda wato malaman coci suka tsaya suka yi ittifaki wa junansu. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma ga dukkan alamu yau wannan rana ita ce rana ta ƙarshe da za mu karkare tafsiri, sai zuwa lokacin da insha Allah ta'ala muka yi sanarwa za a sake ta da karatun tafsiri da izinin Allah subhanahu wa ta'ala in Allah ya kaddara akwai rayuwa. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin suratu Yunus a shafi na 212 daga aya ta 27 zuwa aya ta 28. A jiya muna bayani ko mun fara bayani kan wannan ayar sai lokaci muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Na'am, kamar yadda muka sani muna bayanin matsaloli na zakka da suka shafi zakka na zamani, ko ba haka ba? To a yau ma za mu taɓo wata matsala daga cikin matsalolin insha Allah ta'ala. Jiya mun tattauna akan abin da ake nufi da Ibn Sabil, matafiyi ko? To yau za mu zo kan tatbiqatun mu'asira li Ibn Sabil, yadda za a tatbiqin waɗannan matsaloli akan zamani game da abin da ya shahi kaso na Ibn Sabil matafiyi wanda ke cikin zakka. Sun ka ce al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko, al-mub'aduna an biladihim, mutanen da an ka nisantar da su daga dukiyarsu, allati biha amwaluhum, wadda dukiyarsu tana can a cikin ƙasashensu. Sai malamai sun ka ce to waɗannan mutanen suna da hali guda biyu, an yurja audatuhum li biladihim, mutumin da an ka nisanta daga garin shi ana tunanin tana yiwa ya koma, yalla wata matsala ce ta faru aka ce to za a ajiye su zuwa wani ɗan lokaci na wucin gadi, ko kuma Allah yurja audatuhum, mutane wanda ba a tunanin su koma, aw yatulu bihimul maqam ma'a hajatihim, ko tana yiwa lalle ana tunanin za su koma amma lokaci mai tsawo. Mutumin da ake tunanin zai koma garin su bayan shekara 5, kaga akwai lokaci mai tsawo.
Ko ba haka nan ba ne? Kuma tare cewa suna da buƙata. Waɗannan malamai suke cewa kamar yanzu misali halin da abna Falastin suke, Falastinawa, fa innahum yu'tawna inda idhin bi wasfi al-faqri la bi wasfi abna'i sabil. Domin su Falastina za a ba su nan da sunan marasa ne a ƙasar da suke, ba sa tunanin za su koma, don Isra'ila ba za ta bari a koma ba. Sai in an yi makaman nukiliya, sojoji sun haɗu, an yi amfani da ƙarfin tuwo sannan su koma. Amma dai in dai teburi ne za a hawa a yi shawarwari, ina kahiri bai san haka ba. La'antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Yasa mu daina yaudarar kanmu. Akwai mutumin da laluma tana tafiya tare da shi, akwai mutumin da laluma ba ta tafiya tare da shi. Eh, dan haka Yahudawa kawai a nemi makamai. Muna ganewa ko? To malamai da suke cewa su irin waɗannan ba a kiran su Ibnu sabil domin ba sa tunanin za su koma, amma mutumin da yake tunanin zai koma garin su cikin dan wani lokaci ana kira Ibnu sabil. Dan wata guda ko sati biyu mutum guzurin shi ya katse, ana iya kira shi mutumin da yake wato akan balaguro. Mas'ala ta biyu, al-mahrumuna min al-ma'wa fi biladihim, mutanen da aka hana musu makoma a cikin ƙasashen su, ma'ana ko a ce ba su da makoma a ƙasashen su, li dhurufihim al-ma'isha as-sa'ba, saboda halin su na rayuwa wanda yake na tsanani, abin da ake ce ma les sans-abri da Faransanci, mutanen da ba su da makoma, ma'ana mutum ne saboda kun ga a Turai waɗanda ke son zuwa Turai sai ka iske masu kwana ƙarƙashin gada, babu wurin bacci, masu kwana saman katako ko karto suna can a Amerika da Turai duk akwai su. Ina fata fahimce ni, ko ina akwai talaka akwai mai kuɗi. To irin waɗannan ko kuma waɗanda suka je can suka yi aiki sai suka yi faɗa da matansu, sai matan suka kai su kotu sai aka ƙwace dukiyarsu. Shikenan, ko bature ne ko ɗan Afirka ne ya aure batura sai ta kai ka kotu sai a ƙwace dukiyar a bata da gidan kai, ko sai kuma kana kwana ƙarƙashin gada. Ah, ƙasashen turawa ke. To shin su waɗannan mutane in wannan ta kama su, shin ana ba su cikin Ibnu sabil na koko za a ba su? Malamai suke cewa innal mahrumina min al ma'wa fi biladihim min abna'is sabil. Wasu suka tafi cewa ana ɗaukar su daga abna'us sabil, duk mutumin da ya rasa makoma a garin su, har ya kai a garin su ma bai da wurin da zai bacci, to ya kuma Ibnu sabil kenan. Wasu suka ce a saboda ganganci, wani gidansu za a bashi na gado, ka san dai gidansu na gado na ku, sai a raba a bashi nashi rabo sai suwa ƙarshe kuma kwana saman titi. A ana samun irin wannan, kakkai mamaki ba. Eh, saboda wani in yana ganin duniya, ƴan kuɗin da ya samu, ka san wani mayan tuna ya yi son a bashi rabin kare na gidansu, an gane ko wanda an ka bashi na gado, ya taya siyo sandwich, ya rinka siyo omelette, ya rinka sa ana mai omelette, ya siyo sardine, ya rinka ci sai ya canyi. Eh, akwai wani shi mayan tuna, wani kuma mayan sutura na, a bashi kuɗin gidan gadon baban shi wanda aka bashi ya sayar, ya siyo abin ga shaddodi, in mai sa shaddodi na, in mai sa wa vest vest na, ya siyo vest na ƙarya da cravat, ai a ƙare kwana biyu. In mayan mata na kuma ya kai su ga mata, in mayan giya na ya kai su ga giya. Kakkai mamaki dan an ci maka mutum gidansu bai da, garin su bai da wurin kwana. Wallahi ko akwai gidan baban shi ana iya an ka bashi gado ya sai suwa. Ina ne mutane suke nufi? Kakka sa tsammanin malamai suna magana haka akan jahilci. In tabe innal mahrumina min al ma'wa laysu min abna'is sabil. Wadansu malamai suka ce ba su daga cikin wato Ibnu sabil, waɗanda an ka hana ba abin da ba su da makoma a cikin wato garuruwansu. To almuhimmu sun ce Ibnu sabil bi ma'anar su'al shine mutumin da yake tambaya, bi ma'anar su'al duk mutumin da ya kama cikin halin tambaya kina ana kiran shi Ibnu sabil. Amma an ce musu a'a, Ibnu sabil wannan bai shiga cikin shi. Mai tafiya ko wanda ya kirkira tafiya zai yin tafiya bai yi tafiya ba, ko wadatacce a garin su amma bai da dukiyar da za ta kai shi inda dukiyar shi take a garin su, in garin su na da nisa kamar yadda muka yi bayani a jiya. Wannan shine Ibnu sabil. Amma mai tambaya ba a kiran shi Ibnu sabil. Annal mahrumina min al-ma'wa hum abna'u at-tariq. Sun kace a ai su ma ƴaƴan hanya ne, tunda mutumin da bai da inda zai bacci a ina zai kwana? Sama hanya. Li saknihim fi at-turuqati wal tijaihim ilayha fa ya'khuduna hukm al-musafir al-munqati' an malihi. An kace a al-muradu bis-sabil tariq as-safar. Da an kace sabil na ana nufin hanyar da mutum zai balaguro, ba hanyar mutum ya rasa wurin da zai kwana ba ya je ya kwana akan hanya, ba haka ake nufi ba. An gane ko? Almuhimmu dai malamai sun karin jahil da cewa wato su za a ba su ne da sunan talakawa. Mutumin da yake cikin garinsu bai da abin da ba a kiran shi mai balaguro don bai da gida, sai dai a kira shi yana daga cikin talakawan da suke buƙatar taimako, sai a bashi cikin rabon innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, amma ba a bashi cikin rabon Ibnu sabil. In yayi sake rabon fuqara wal masakin ya ƙari, to shi ƙarya ta ƙari. Mas'ala ta uku, al Al-mughtaribuna an awtanihim li talab al-ilmi aw al-amal, mutumin da ya bar garin su, mughtaribuna, ya bar garin su ya bakunci wani gari kenan, tagharrab anil awtani fi talab al-ula inda Imam Shafi'i, an gane ko, li talab al-ilmi aw al-amal, ko sun kaje neman ilimi ko sun kaje neman aiki, yaya za a yi? Domin zaka iske wani musulmi ya tashi ya bar garin su ya je neman ilimin addini ko ilimi na bincike na duniya, ko ya je neman aiki a wani wuri. To yanzu in ya je a wannan wurin, shin yaya za a kalle shi? Za a kalle shi a matsayin mai balaguro ko kuma za a kalle shi matsayin mai balaguro ba a inda yake? Shi yasa malamai suka ce to irin wannan za a hankalta ma halin su kafin a ba su daga cikin masraf na Ibn Sabil. An yakuna lahum malun fi biladihim, mutum ne yana da dukiya a garin su, lam yastati al-wusul ilayhi, amma bai iya kai ga dukiyarsa, aw al-intifa'u bihi, ko bai iya amfanuwa da ita, saboda tana ya babu kati gare shi balle ya je banki ya zaro kuɗin. To irin wannan an yakuna qad aqamu fil baladi alladhi safaru lahu wastaqarru fihi, mutum ya zamanto ya tabbata a cikin garin da yayi balaguro a zuwa gare shi, to wannan ba a kiran shi Ibnu sabil. Domin mi? Domin ya tabbata. Fa innahu domin mutumin da ya zauna a gari ya ce ya koma da zama a wannan gari, ba a kiran shi dan balaguro, ya zan dan garin shi ba. Fa in kanu lam yuqimu wa yastaqirru fi dhalika albilad, to in kuma busu zauna ba, to in kana yaghlubu ala dhanni ruju'uhum qariban fayu'tuna min masraf ibn sabil. In ya zamanto zato mafi rinjaye tana yiwa su tuna tunanin za su koma garin su, to sai a ɗauke su ibn sabil. Amma fa in kanu sayabqauna muddatun tawila lid-dirasati aw al-amal, in kuma mutum inda zai je karatu ko zai yi aiki, neman aikin da ya je sai ya shekara 5 ko 7 ko 10, to kaga ba a ɗauka ta ibn sabil. Fa yu'tuna min masrafi, ya ce to waɗannan hukumul muqim gare su za a ba su ne a matsayin fuqara wal masakin, amma ba cikin Ibnu sabil ba. Hali na biyu, Allah ya kuna lahum malum fi biladihim allati safaru minha, mutun ne bai da dukiya a garin da ya baro, falahum hukmul fuqara, sai a ɗauki shi matsayin talaka. Can bai da nan bai da, ya zan talaka, amma can yana da, amma bai iya amfanuwa da ita. In yana tunanin zai koma da gaugawa, Ibnu sabil ne. In yana tunanin a'a zai shekara 7 8, to sai a bashi hukmul faqri, domin nan bai da komi kuma bai iya amfanuwa da dukiyarsa. Sai mas'ala ta ƙarshe, mas'ala ta huɗu a cikin wannan abin da suka kawo, shine cewa almusafiruna li maslahatin amma, mutum ne yayi balaguro saboda maslaha ta gaba ɗaya ta musulmi, ya'udu naf'uha lil muslimina, wanda amfanin ta yana dawowa ga musulmi. Kamar mutumin da ya balaguro don saboda neman ilimi. Kun san munan da yawa daga cikin mutane sai su kasa gane cewa wanda ya je neman ilimin addini ba don kanshi ba ne kawai ya je, don al'umma ne. Domin idan ya dawo zai iya yin da'awa, zai iya yin khutba, zai iya yin muhadara, zai iya magawa sallah, zai iya kaza, zai iya kaza. To wannan amfanin jama'a ne. Yasa barin irin waɗannan a ce sun kasa, kumya al'umma ce, ba kumya wani abin da ba ne. Na fata ana fahimta. Kuma sai ga mutane ka je karatu musu damu da kai ba, bar a kai yi mi kai yi duk sani ba, mu ce dole sai an taimaka ba, amma kana yin karatu ka ƙare, kace wani gari ya neme ka aiki, kace zaka je can, sai ka je, to ka gani namu na amma ya guje mu. Ina fata ana fahimta. Babu gaskiya. Ku kun manta kuna can kun ci da ƴaƴanku da matanku sun ci kaji sun yi bil, shi kuma ya ci garin rogo da abin nan, ko in ci garin kwaki, ya sha wahala ya samu ilimi, ko kace dole sai ya tafi tare da kai. Babu da kamar wato muna son kanmu ne ƙwarai sosai. Ina fata ana fahimta ta. To almuhimmu sun kace wanda ya fita don neman ilimi ko don wata maslaha wadda ta shafi musulmai gaba ɗaya, innahu min abna'is sabil, ana iya ɗauka shi daga cikin abna'us sabil. Waɗansu sun kace innahu laysa min abna'is sabil, domin sun kace ma'ana Ibnu sabil, ma'ana duk mutumin da ya fita balaguro bai da abin da zai ci, ana iya ɗauka shi Ibnu sabil. To amma an kanta ma zai zauna a wani gari ya zauna ya dukufa a cikin sa, ba za a ɗauke shi cikin Ibnu sabil ba. Suka ce daga cikin dalilan da ke nuna ana iya bashi, anna fi i'ta'ihi i'anatan lahu ala khairin amin lil millati wal umma. In an bashi akwai taimako ne ga mai na alkhairi ga addini ga kuma al'umma, tunda in an samu masu ilimi da yawa, masu yawa a cikin al'umma waɗanda suke wa'azi da da'awa, sai al'umma ta rayu. Ku dibi da lokacin da matasa ba su da ilimi, da'awa sai ta zamanto ƴan ƙwararrun mutane na a gari, sai ka iske malami guda ne yake wa'azi, ko ba haka nan ba ne? Wani lokacin ma a wani yanki ma malami guda ne, sai ka iske ƙauye 100 ko 50 gari guda ne suke zuwa wajen sauraron karatu. Kuma matasa ba sa sallah, tsohi ne ke sallah, saboda babu ilimi. Sai ka haɗa yanki gari guda babu hafizin alƙur'ani. A gani, shi yasa alkhairin ilimi da da'awa ba ya takaita na ba ga waɗansu. Shi yasa a daina tunanin masu da'awa ko masu karantarwa amfanin kansu ne kawai suke yi. Wanda yake yi don amfanin kanshi Allah ya san shi.
Kun gane ko? Sun ka ce anna lafz ibn sabil ma'tufun ala fi sabilillah, da Allah ya ce ibn wato fi sabil da fi sabilillah, ya ce wa ibn sabil. Kiran bin ma yufidu anna al-maqsud sarfaha fi jihati ibn sabil, ma'ana aba ibn sabil ba dole ba sai an ce an mallaka mai, fala yushtaratu tamlikuhu iyaha fa yasihhu an tudfa'a li sharikati at-tayran. Kina ana iya ba kamfanin jirgi, misali ɗalibin ilimi zai je neman ilimi babu kuɗin jirgi, to a biya masa kuɗin jirgi cikin Ibnu sabil, suka ce yayi, don fi sabilillahi wa ibn sabil Allah ce fi, kuma ba a ce littamliki ba, fi jihatihim ba sai an ba su ba, amma lil fuqara'i littamliki sai an ba su sun mallaka. Muna ganewa ko? To su ko waɗanda sun ce waɗannan mutanen ba a sa su cikin Ibnu sabil, sun ce inna ibn sabil huwa al-musafir alladhi ya'khudhu li diya'i malihi aw nafadi nafaqatihi, fa amma man azama ala safar walau li maslahatin ama fa innahu, sun ce ghayra dakhilin fi hadha al-ma'na lughatan wa fi istilahi akthar ahli al-ilm. Ina fata an fahimce ni, sun ce wanda zai tafiya don saboda neman ilmi ba za a sa cikin Ibnu sabil ba. An gane ko? Su a fahimta su sun ce saboda wannan shi dai ne abin da yake wato abin nan, tunda maslaha ce amma ko da su a wajen su malamai wanda ya niyyar tafiya ba a sanya shi daga cikin su, balantana ma wanda bai ba balaguron da zai yi ba kan balaguro ne kawai dai mutum ne wanda zai je neman ilimi. To amma da an ka zo wajen tarjihi sai suka ce to abu na wajen tarjihi an ɗauki magana ta biyu, shi Ibnu sabil wato wanda ya je neman ilimi a wata ƙasa ba a ɗaukar sai Ibnu sabil, saboda galibin malamai akan wannan istilahi sun ka wajen ta'arifin su, kuma in an ka dubi ma Ibnu sabil a zahiri ba mutumin da zai je neman ilimi da ake kira Ibnu sabil. An gane ko? To dan haka in ya je ko zai tafi sai a diba a bashi cikin wato fi sabilillahi, domin wanda zai je neman ilimin fi sabilillahi ne tarabon shi yake. Sun ka ce annal musafir li maslahatin amma ya'ud naf'uha lil muslimina bil quwwati wal izza yushra'u lahu akhdhu min masrafi fi sabilillahi, sai a bashi fi sabilillah cikin nasu, amma ba a bashi cikin Ibnu sabil dan shi ba Ibnu sabil ba ne. Tana yiwa ya je karatu ya shekara 10 ko 15 ko 20 sannan ya dawo, ko ba haka nan ba ne? To mutumin da ya je karatu shekara 15 ko 20 ya dawo, dan amfanin wa? Dan amfanin al'umma. Amma sai ga irin waɗannan turawa sun kiyarda a gane waɗannan mutane suna da muhimmanci cikin al'umma, saboda da zaran malami na da tacewa to bature bai da tacewa. Eh, shi yasa ba sa son a yadda mallamai suna da kima a cikin al'umma, sai dai a ce musu su ne suke ƙara yawan rashin aiki a cikin al'umma. Eh, su suke kawo rashin aiki a cikin al'umma, su ƙara, sun kawo yaro 200 500 sun koya musu karatun alkur'ani kuma ba su iya yin komai, kaga sun ƙara shumer. Eh, malamai da suke ƙara shumer a cikin al'umma. To wannan duk ba komai ba ne, saboda mi? Saboda waɗanda ke jagorantar mu galibi tunanin su turawan suka karantar da su, kuma su tunani irin na turawa arna, irin mutanen Togo da Benin waɗanda ba addini suka sani ba. Amma yanzu da ƴaƴan musulmi ne kuma musulmin ne suke karantarwa kuma masu kishin addini, gashi na ana samun canje-canje, ko ba haka nan ba ne? Eh, kuma yanzu aka fara. Eh, yanzu ne kunne na jakkai na baya. Eh, zancen Faransa ko America ko ne, wallahi yanzu kunne na jakkai na baya. Yanzu masu jin Faransa akwai su da yawa, masu jin Ingilishin akwai su da yawa, kuma an harrace Qur'ani, kuma ana jin abin da suka faɗa, kuma ana iya musu raddi da yarensu, kuma sai mu faɗa ma al'umma mu ya kamata su yi, ba sai sun saurari kahiri ba. Kaga an huta. Mu isar da sako zuwa ga al'umman mu da yaren mu, mu mun ka ji abin da mun ka faɗi, sannan su kuma can mu yaƙe su da nasu yaren. Magana ba ta ƙare ba. In can da kahin Nijar ka samu mai jin Faransai ai sai an sha wahala, ko ba ka bari, ko mai jan Angle. To yanzu suna nan rututu. Magana banza. Kahirci lokaci na gare da ƙarya. Eh, don haka wallahi da 'yan siyasa da masu aikin gwamnati da kowa ya san cewa har malamai masu cuwa-cuwa wanda ke bin abin da son ran turawa suke so da 'yan siyasa, wallahi nan zuwa gaba ƙarya ku ta ƙari. Saboda al'ummar je, wallahi al'ummar yau ba irin ta je bace. Kahin ka faɗi ƙarya sun san ma turawa da sun ka gaya ma ita ga daga inda an ka faɗi ba. Dan haka ba wani tawili wanda zaka yi sun san makaryaci na ba, magana Allah ta ba, ba hadisi na ba. Dan cuwa-cuwa na son da ka kai a baka naka na tsire. Wallahi wallahi ai hatara kafin haɗuwarka da Allah. Eh, don haka wallahi mu ji tsoron Allah. Malam saki maimaita aya ko da dai lokaci ya fara ja. Wa yawma nahshuruhum jami'a.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم.
Amin.
فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Na'am, kamar yadda muka sani muna kawo wa ilmul munasabat da asbabun nuzul. Idan babu asbabun nuzul sai mu kawo ilmu al-munasabat. Muna amfani galibi da littafi guda biyu, littafin at-tahrir wa tanwir na Ibn Ashur da kuma Mushaf Darus Sahaba fi tanasuqi wa tanasuqi al-ayati da sauransu. Akwai kuma littafin Imam al-Biqai, amma ba mu cika yin bayani akan sa ba. Nuzamud Durar fi tanasub bain al-ayati was-suwar. Ibn Ashur da ya zo ƙarƙashin wannan aya yana faɗar munasaba, sai ce hadhihi aljumla, wannan jumla ta wa yawma nahshuruhum ma'tufatun, an yi atafinta ala jumlati wallazina kasabu sayyiati. Ma'ana dan an ce wallazina kasabu sayyiati sai an ka ce wa yawma nahshuruhum. Yace bi'tibari kauniha ma'tufatun ala jumlati lillazina ahsanu. Ita ko lillazina, ita jumlal wallazina kasabu sayyiati atafina akan lillazina ahsanu alhusna wa ziyada. Fa innahu lamma dhakara fil jumlatayn as-sabiqatayn ma yahtassu bihi kullu fariqin min al-fariqayn min al-jazaa'i wa simatihi. Domin da Allah ya faɗi kowace jama'a guda biyu, fariqaini kenan, min al-jaza'i, kowace tana da sakamako na ahsanu da kuma kasabu sayyi'ati, wa simatihi da sifofinsa, ja'at hadhihi al-jumla, sai wannan jumla ta zo bi ijmali halatin, da zuwa da wani hali wanda yake a dunkule, jami'atin lil fariqaini, wadda ta hada guda biyu, thumma bi tafsili halatin yamtazu biha al-mushriku mushrikin yamtazu biha al-mushrikuna, sai kuma aka zo da hali wanda ya shafi mushrikai su kadai. Ma'ana bayan an yi bayanin masu imani waɗanda za su shiga aljanna, aka yi bayanin 'yan wuta, sannan sai aka sake dawowa aka yi bayani wanda ya dunkule tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna, domin da ya ce wa yau mana nahshuruhum ya shafi muminai, ya shafi mi, ya shafi kafirai, sai ce thumma naqulu lil ladina ashraku, sai an ka ci gaba da bayanin kuma mushrikai. Mun gane wannan kenan, jama'an nan guda biyu da suka gabata har yanzu dai kansu ake. Mun gane ko? Ka san in ba munasaba za ka fahimta ba, ka ji bayani wani lokacin ba za ka iya fahimtar me ake son a ce ba. An gane ko? To madalla. Yanzu bayan mun yi bayanin wannan, za mu zo a bayanin ɗaiɗaikun kalmomi cikin tafsiri na Jalalaini, tare da bayyana waɗansu abubuwa da za su iya zuwa na munasaba waɗanda sun ka shafi lugha. Bayan an ƙare akwai mas'ala guda biyu masu ƙarfi waɗanda kuma ƙarshen ayar za mu zo mu yi bayanin su, don mun ga mu bar su har ƙarshe. An gane ko? To in ka diba cikin Jalalain da an ka ce wa yawma nahshuruhum, sai ce alwawu wadhkur kenan, ma'ana ka ambata. Ina fata an fahimce ni, tunda yawma ya zamanto da mi, ya zo da fatha, ya kamata a san mi yasa ya zamanto yana da fatha. Sai ce kenan uzkur yawma nahshuruhum. Asalin maganar Allah yana umurta annabin sani annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kenan ya ambata musu. Amma a cikin ad-durrul masun fi ulumil kitab al-maknun na as-samin al-halabi ya ce mansubun fi fi'lin muqaddar, shi yawma za a yi masa nasaba da fi'ili muqaddar wanda za a kaddara shi. Sun ka ce khawwifhum, kaga shi bai ce uzkur ba, kenan khawwifhum yawma nahshuruhum, kenan ka tsoratar da su. An gane ko? Ko kuma au dhakkirhum, waɗansu malamai sun ka ce dhakkirhum, ka tunatar da su yawma nahshuruhum. Ina fata ana fahimta ta. Kaga ya kawo maganganu guda biyu, shi wancan ya kawo uzkur, wanga ko ya kawo dhakkirhum da khawwifhum. To shi dhakkirhum da uzkur duk dai uzkur ka tuna ko ka tuna ma mutanenka. Ina fata an fahimce ni. To kaga wajen nahau ana iya samun kaddara abubuwa daban-daban. Ina fata an fahimce ni. Shi yasa za a duba in malamai sun kaddara abubuwa daban-daban, in duk ana iya karɓa sai a karɓa, idan ba za a iya karɓa ba sai a rinjayar da abin da waɗansu suka kaddara akan wasu malamai, amma saboda dalilai. To uzkur yawma nahshuruhum, ka tuna ranar da za mu wato abin nan taro su. Fi'ili na hashara, ana cewa hashara yahshuru, an gane ko? Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Nahshuru fa'ala yaf'ulu a ilimin sarfu. Dole na kai ƙoƙari ka san abwabul af'al, kakkate kai tayi wajen khutba da larabci kai ta cakula fi'ilan, sai a gane cewa larabcin ma ba ku fince shi da kyau ba. Ina fata ana fahimta ta. Kakkace bai da amfani, yana da amfani. Yi ƙoƙari ka san shi don qur'anan arabiyyan Allah ya ce. Tunda an kasabkar da alqur'ani da yaren larabci kenan fahimtar ilimin larabci shi zai taimaka maka gane alqur'ani da sunnar ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To wa yawma nahshuruhum, ya ce to ad-damiru lil fariqaini, dibanan ba cikin Jalalaini ba, ya ce damiri lil fariqaini wa ad-damiru a'idun ala al fariqaini ay alladhina ahsanu wal ladina kasabu. Da anka ce wa yawma nahshuruhum, yana nufin wa yawma nahshuru alladhina ahsanu wa yawma nahshuru alladhina asa'u, domin hum tana iya ɗaukan maza ko nawa ne, daga uku har zuwa abin da ya sama, ko kuma daga biyu ma har zuwa abin da ya sama. Amma a nan sai ka yi mi, sai ka yi amfani da uslubi na taglibi janibi dhukuri ala janibil inath. Yadda za a tado maza muminai, haka za a tado mata muminai. Yadda za a tado mata kafirai, haka za a tado maza kafirai. Ko ce za a tado maza kafirai, haka za a tado mata kafirai. Kenan nahshuruhum ya shafi maza muminai, ya shafi mata muminai, ya shafi maza kafirai, ya shafi mata kafirai, li taghlibi janibi dhukuri ala janibil inas. Mun gane wannan da kyau? Eh, gakkate ka abin nan. Wa yawma nahshuruhum jami'an, ranar da za mu taro da su gaba ɗaya, ranar da za mu taro da su gaba ɗaya. Kaga nan Allah ya nuna babu wanda za a bari. Shi yasa Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin a cikin Adwa'ul Bayan yake cewa Allah ya ce wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada, ba wanda za a bari, gaba ɗai za a tayar da su. Za mu zo ƙarshen aya inda akwai mas'ala guda biyu mu kawo, wato game da abin da ya shafi tayarwa gaba ɗaya. An gane ko? Wa yawma nahshuruhum jami'an, ranar da za mu tado su gaba ɗaya. Thumma naqulu lil ladina ashraku, ko sannan za mu ce ma waɗanda suka yi shirka. Thumma naqulu lil ladina ashraku ya nuna sai bayan an tayar da su sannan za a gaya musu wannan magana. Sannan da ya ce thumma naqulu yana nuna akwai lokaci mai yawa tazara, ba kai tsaye ba ne, domin bai ce ba wa yawma nahshuruhum jami'an fa naqulu lil ladina ashraku, sai ce thumma, saboda za a tado su a bar mutane tsaye sai sun cima, sun cima, sun tsayi, sun wulaƙanta, su ba kowa ba ne. Sannan a yi hisabi. Thumma naqulu lil ladina ashraku, Allah ce sai mu ce waɗanda ga waɗanda sun kai shirka, ko ba haka nan ba ne? Eh, to a nan sai kai hattara. Na an nuna Allah zai yi magana da mushrikai, kuma wani wuri ana nuna Allah subhanahu wataala ba zai magana da kafirai ba, ko ba haka nan ba ne? Thumma naqulu, ai Allah ne ko damiri ne na Ubangiji, nahnu naqulu, duk da yake annunu litta'zim, intabe waɗannan ka'idodin ga kai wasa da su. Eh, shi yasa ya zo a cikin littafin As'ilatul Qur'an al-Majid wa ajwibatuha yake cewa da Allah subhanahu wataala ce wa yawma nahshuruhum jami'an, ya ce kuma Allah ya ce thumma naqulu lil ladina ashraku, kaga za mu yi magana. Kuma sai Allah ya ce kafirai wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamah, ko ba haka nan ba ne? Akwai shi a Bakara, akwai cikin Ali Imran, ko ba haka nan ba ne? Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamah. To ya za mu yi da wannan? Ina fata an fahimta. Ƙaƙa za ka yi da wannan? To amsa sai malamai sun ka ce a'a, ko dai ka ce Allah da ya ce la yukallimuhumullah, kenan la yukallimuhum fi mawqifin wa yukallimuhum fi mawqifin. Ma'ana akwai wuraren da Allah ba zai musu magana ba, in an tado su kafin su zo nan Allah ba zai musu magana ba, su isa ba, sai daga baya ne Allah subhanahu wataala zai musu magana. Ko kuma waɗansu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi akwai alkalamul mutlaq, akwai mutlaqul kalam. Mutlaqul kalam Allah zai yi musu magana, amma ba wai ana nufin ba zai yi musu magana ta tausayi wadda akwai alkhairi, zai musu kalamu taqri'in wa tawbih. La yukallimuhumullahu kalama rahmah, thumma naqulu yukallimuhumullahu kalama taqri'in wa tawbihin wa tabkitin wa inkarin. Mun gane da kyau. Qur'ani bai son kai al'amura shiga kawara, don ce a ce maka can Allah ya ce ba zai musu magana ba, nan kuma an ce Allah ya musu magana. Ƙaƙa. To in babu irin waɗannan littattafan kaga sai ka shiga cikin dagar-dagar ka ce to kaga fa Yahudawan nan za su ɓamɓaro na aiki. A kahin su ɓamɓaro ma aiki kai ma ka je kai ƙoƙari ka kare. Ba haka nan ba ne, ka san littattafan da suke magana akan wannan. Thumma naqulu lil ladina ashraku, sannan za mu ce ga waɗanda suka yi shirka, makanakum antum wa shurakaukum. Makanakum in ka diba a cikin Jalalaini ya ce da ya ce nahshuruhum al-khalqa jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku makanakum, ya ce nusiba, an yi ma makanakum nasba, domin suna a asali raf'a yake ɗauka, ko ba kadan ba ne? In ya ɗauki kasra ko nasba to sai an san dalili, ma'ana an yi masa fatha kenan. Yace ilzamu muqaddaran, zaka kaddara mishi ilzamu, ma'ana ilzamu makanakum, ko lazimci wurin. Haka abin da wato abin nan waɗansu malamai sun ka tafi. Amma in ka diba cikin Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun, ya ce makanakum ismu fi'lin, intabih, Ismu fi'lin, akwai alfi'lu, akwai ismu fi'il. Akwai ismu fi'il na madi, akwai ismu fi'il na mudari'i, akwai ismu fi'il na amri. An gane ko? Haihata haihata ismu fi'il ne na madi, ay ba'uda. Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah, ay atadajjaru, ismu fi'lu mudari'in ne. An gane ko? Shi ko makanakum, ilzamu makanakum, kamar yadda ya kawo shi, ma'ana ismu fi'il amr. To sai ka san su, ka san ahkamu din su, ka koma cikin littattafan nahwu, ka samu asma'ul af'al, kaga anwa'uha, sannan kaga al-mazahibu fiha wa tahqiqu fiha. In ka diba cikin littafin da ake cewa an-nahwu al-wadih, an-nahwu al-wadih ath-thanawi, ba al-ibtida'i ba, intabe, akwai na ɗaya na uku, na ɗaya na biyu na uku ibtida'i, thanawi cikin shi sun kawo wannan. Ka koma cikin manya-manyan littattafan nahwu, ko kuma cikin littafin al-jadwal fi i'rab al-Qur'an na Mahmud Abdurrahim Safi, ya kawo bayani akan asma'ul af'al, ka san su da yadda ake bayani kansu. In ba haka nan ba za ka shiga matsala, tunda kaga an ka ce makanakum, inda za mu fassara shi sai mu ce makanakum wurinku, ko ba haka nan ba ne? Wurinku, to wurinku ai bai da ma'ana, amma sai sun ka ce ismu fi'lu amrin na ma'anar shi ilzamu makanakum. Yasa wannan tun in abin nan in kana abin da zaka ji cewa da kaje zarba sun ce ma makanak, ai ilzam makanak. Ina fata an fahimce ni. Kaga in ba haka nan ba sai ka ce to mi an makanak hakan ga wurinka, to mi yake nufi? Ko ba haka nan ba ne? Kamar yadda suke ba da labari, wai kun san duk cikin dabbobin da ke da wayo an ka ce dila shine yafi kowace dabba wayo, ko ba haka nan ba ne? Shine wanda bai yarda ya sha, bai yarda da kurwar shi ba, ko ba haka nan ba ne? Sai in ya motsa ya tafi ya ga ta tafi, in yayyo ba ya ga ta ba sai ya gane kurwar shi. Sannan an ce in zai shan ruwa baya zuwa ya sa bakin shi ya sha ruwa, saboda da tsoron wani ya zo mai ta baya, sai ya je sai ya sa wutsiya bundin shi, sai ya sa, sai yana kallon gaba, sai ya yi dam ya ɗauki ruwa, sai ya tafi, sai ya laɓe, sai ya sha, ya ɗan tsotsa kuma sai ya dawo. Haka yake shan ruwa. Dila ake cewa. To suka ce wai suna ba da kissa kamar masu kamun shi, wato wai yana da tsananin wayo ƙwarai da gaske. To in an kore shi, ina fata ana fahimta ta, idan aka kore shi sai a ce na gabas, ma'ana akwai wani mutum wanda an ka sa ya tare gabas, to da ya ji na gabas shi sai shi kudu, da ya ji na an ce na arewa kenan ya sa akwai wani mutum arewa, sai shi balle. To yanzu da suka gane shi, in an ka sa kora, da kora ta yi nisa sai a ce na can can.
Ya kere.
Na can can.
An ba da.
To haka aka yi mugu. In ka gane mutum mugu na kullum kakkai mai amfani da kalmar da zai iya gane fassara, ka rinka mai alkalamul mujmal, na can can. Eh, an gane ko? Yawwa. To Imamu Zamakhshari sai ya ce ilzamu ake nufi, ilzamu makanakum. Amma Abu Hayyanu Tauhidi ya ce kuskure na, domin ita makanakum tana nufin ku tabbata, kenan bai dace ba. Shi ismu fi'il asalin shi in yana ta'addi, fi'ilin shi yana ta'addi, to shi ma yana ta'addi. In fi'ilin shi baya ta'addi, shi ma baya ta'addi. To kaga makanakum baya ta'addi, shi yasa shi Ibnu abin nan Abu Hayyan tauhidi ya ce Imamu Zakhshari yayi banna da ya ce ilzamu makanakum. Kaga shi ma mai majalali ne ilzamu ya kawo. Sun ka ce abin da ya kamata abdara uthbutu, ku tabbata a wurin ku. Ina fata an fahimce ni. To almuhimmu dai Allah zai ce musu ko a ce musu su tsaya a wurin su, ko a ce su tabbata a wurin su, duk dai kaga da Hausa dai ba wani dogon bambanci akwai ba. Makanakum antum wa shurakaukum, ku zamna ku da mi da abin nan da abubuwan bautarku, waɗanda kuke bauta ba, waɗanda mi ba, waɗanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. Antum sun kace zamiri ne na ta'akidi, an gane ko? Annahu ta'kidun lid-damir al-mustatir fi adh-dharf liqiyamihi maqam al-fa'il kama taqaddama. Domin da abin da an kace kenan asalin shi, wato da an kace uthbutu antum wa shurakaukum, ku tabbata a nan da ku da ababen da kuka hada su kai tarayya da su, abin da kuka yi shirka. Mun gane wannan da kyau. Amma Ibnu Atiyya da ya zo sai yayi wani i'rabi, yake cewa shi abin da ya gani a ce antum matsayin mubtada, an gane ko? Shurakaukum ma'tufun alaihi, kenan wa khabaruhu mahdhufun taqdiruhu antum wa shurakaukum muhanuna aw mu'adzabuna. Kenan ku da mushrik da abin da kuka yi shirka da su, muhanuna kuna abin wulakantarwa, wa aw mu'azzabuna kuka za a muku azaba. Amma mai ad-durrul masun ya ce kai, wannan i'rabi bai yi ba, ya ce saboda akwai tafkiki na i'rabin alqur'ani, ya ce li anna fihi tafkikan li afsahi kalamin, akwai tafkiki an rarraba.
Wato da anka ce usbutu antum wa shurakaukum, amma yanzu an ce usbutu antum wa shurakaukum muhanuna mu'azzabuna, kaga an yi tafkikin maganar. Yace wannan i'rabi ne Ibnu Atiya, tare da cewa Ibnu Atiya babban malami ne mai al-Muharrar al-Wajiz, ya ce wannan i'rabi akwai tafkikul kalam, ina fata an fahimce ni. Yace kuma wa tabtiran li nazmihi, kuma an yayyanke nazamin alqur'ani, bai dace ai wannan i'rabi ba. Da haka a ɗauke shi antum ma'tufi na akan damirin da yake a can cikin mustatir cikin makanakum antum wa shurakaukum yafi, amma a ce antum mubtada wa shurakaukum khabar muhanuna mu'azzabuna, kaga an yi tafkik, domin shi wancan damirin wanda a cikin makanakum kaga an jayi shi, domin asalin magana usbutu ne. Almuhimmu dai mun kawo muku wannan makanakum antum wa shurakaukum, ku zauna a nan da ku da waɗanda kuka yi tarayya da su kuka hada su da Allah. Shuraka jam'i ne na mi? Na sharik. Shi yasa mai jalali ne ya ce antum ta'kidun lid-damir al-mustatir fil fi'li al-muqaddar li yutafa alayhi. Kaga uthbutu antum wa shurakaukum, kaga ne ko? Kaga shi ma ya tafi akan wannan i'rabi. Yace ai al-asnam, menene al-asnam? Gumaka, shi ne abin da ake nufi. Sai Allah ya ce fa zayyalna bainahum, ko ba haka nan ba ne? Zayyalna, mai jalali ne ce mayyazna, mun kararrabe. In an ce maza yamizu ya rarraba, maza yamizu ya rarraba, shi maza yana ilmantuwa lazimi, yana ilmantuwa muta'addi. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Wanga muta'addina ana ramma. Sannan kuma ana iya cewa mayyaza, to shi mayyaza shine yake ɗaukar ta'addi kai tsaye, an rarrabe. To shi yasa shi mai jalali da ya ce da Allah ce fa zayyalna bainahum, ya ce ai kenan mayyazna bainahum, sai mun kararrabe mun ka bambanta tsakankanin su, wa bainal mu'minina, da su da mu'minai, kama fi ayatin, kamar da zo cikin wata aya, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ko ba haka nan ba ne? Dan haka za a rarrabe da masu imani da kuma kafirai, shi ne abin da ya tafi akan shi. Amma kalima ta zayyalna, fa zayyalna bainahum, kalima ce wadda malaman lugha suka yi saɓani akan asalinta. Shin daga zala yazilu ne ko daga zala yazulu ne? Ina fata ana fahimta ta Alaramma. Eh, yaya za a yi? Zala yazilu ne ko zala yazulu? Waɗansu malaman lugha suka ce asalinta sulafinta daga zala yazilu ne, domin an ka ce mi zala yazilu sai ka ce ziltu, na gusa na bar wannan wurin. Ina fata ana fahimta ta. Kenan sai ya zamanto asalin zayyala fa'ala ne, domin ya'un da ya'un ne sun ka haɗu, fa'ala fa'ala. Amma waɗansu malaman lugha sun ka tai suka ce a'a, zayyalna asalin shi fa'alna, daga zala yazulu ne. Zala yazulu kenan an ƙara ya'un sai zama mi zaiwalna bainahum. Amma in an ce zala yazulu ai shine ya gushe, ko ba haka nan ba ne? Ya gushe ya tafi baya nan. Ina fata an fahimce ni. To shine sai sun ce asalin shi zaiwalna, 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 kenan sai zaman to fa'ala ne ko fa'ala. In ka ce asalin shi ya'un ne fa'ala, in ka ce asalin shi yazulu ne sai ka ce fa'ala, domin wawun daban ya'un daban. Malaman lugha sun yi saɓani akan wannan. Kadiba cikin Ad-Durrul Masun ƙarƙashin wannan aya, ka koma can cikin kuma Suratul Anfal cikin Ad-Durrul Masun wajen wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a. Shin mutahayyizan kilnan asalin shi daga haza yahizu ne ko haza yahuzu? Kenan hayyaza ne ko hawwaza ne asalin sa? Malamai sun yi saɓani akan nan, tai can ka koma ka gani yadda suke. Amma abin da an kafi ɗauka asalin shi ya'un ne, domin zayyalna gusarwa sai a ce at-tazyilu shine gusarwa. Kaga inda zawwala ne fai'ala ne, to ya kamata ya zama to masdar kin shi fai'ala, domin an ka ce baitara yubaitiru sai a ce mi baitaratan shine fai'ala. Baitara shine ya fasa cikin dabba yayi mata magani, ko ba ka nan ba ne? Kamar baiqara shi ma suna cewa baiqara larabawa, ko ba ka nan ba ne? In an ce baiqara, kaga baiqara fa da larabci alaramma akwai wayan ma'ana gare shi ko? Eh, alaramma hajara shine hajara sun kace. Idan mutum yayi balaguro sai a ce baiqara, ko kuma wani lokaci an ka ce baiqara sun ka ce ta'iba ya gaji, ai da jin baiqara ka san dole a gaji, ko ba ka nan ba ne? Ko baiqara afsada ya bata abu, ai da jin baiqara an bata abu ka san akwai magana, ko ba ka nan ba ne? Amma in an ka ce baqara in tabe ana nufin ya fasa ciki, shi yasa ake cewa baqara batnahu, ya fasa cikin ta. Kaga daga nan ma an ka samu bakara ashe saboda ana yawan fasa cikin ta.
Ina fata an fahimce ni. To kaga inda masdar kin shi fai'ala ne kamar baitara, ya kamata ya zama to fai'ala kamar baitara, amma sai an ka ce at-tazyilu, an gane ko? To kaga ba su ce ba abin nan. Sannan kuma in an ka zo cikin larabci, in za a nuna mutum ya bar abu, sai su ce zayalal makana, ya bar wuri, amma ba su cewa zawalal makana, ya bar wuri, dan an nuna baka asalin shi ya unni. Domin an ce zawala ba ana nufin yayi aiki ba, ya gushe, sai dai a ce maka yayi aiki, yuzawilul amal, yuzawilu sina'a, ma'ana ga aikin da yake aikatawa. Ina fata an fahimce ni. Qalu bi ma'anahu zawala bi ma'ana faraqa, inna ma qalu bi ma'ana hawala wa khalaqa. In an ce zawala shine hawala, yayi ƙoƙarin yin wani aiki, ko khalaqa yayi cuɗanya da wani abu. Ina fata an fahimce ni. To dan haka dai zance mafi inganci asalin zayyalna shine ya'un ne ba wawun ba. Shi yasa Allah ya ce law tazayyalu la'adzabna alladhina kafaru minhum azaban alima fa zayyalna bainahum, sai mu rarrabe tsakankanin su. Nan sun kawo cewa tsakanin muminne da kafirai, bal ma za a rarrabe tsakanin kowa da kowa, su kansu da su da gumakansu za a rarrabe, domin su koma can gefe, gumakansu na nan gefe ana kallon kallo, ko ba haka nan ba ne? Duka yana iya ɗauka. Sai dai an ka ce bainahum, wanda ya ce to ai su al-asnam ba a ce fa zayyana bainahum wa bainaha ba, tunda ita ghairu aqila, sai a ce ghulliba janibul uqala'i ala janibi ghairil uqala. Sannan kuma a'a, tunda Allah yake magana ba dole ba ne shi Allah suna fahimta gare shi, sai yasa Allah ya ce al-asnam za su yi magana, ko ba haka nan ba ne? Wa qala shuraka'uhum ma kuntum iyana ta'budun fa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum laghafilin. Sannan cikin waɗanda an ka bauta ma din ai akwai mutane, to waɗansu sun sani, waɗansu ba sani ba. Waɗanda ba sani ba aka bauta musu suna cikin kabari, ba su yi umarni ba, ba su da laifi, suna iya cewa kenan nan an yi taglibi janibil uqala ala janibi ghairil uqala, domin an bauta ma waɗansu ba tare da yardar su ba. An bauta ma annabi Isa ba tare da yardar shi ba. A anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. An bauta ma mala'iku ba da son ransu ba. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma naqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al jinn. Kenan sai ayi taglibi janibi dhukuri al janibi al uqala ala janibi ghairi al uqala, da waɗanda aka bauta ma waɗanda suka sani da kuma waɗancan gumaka da ba su sani ba. Su cikin waɗanda suka sani in sun yarda Allah zai kama su, in sun sani suka yi da'awa suka barra shikenan Allah ba zai kama su ba. In sun mutu kuma kai ba su sani ba, in kunna an ibadatukum la ghafilin. Muna gane wannan da kyau. Shi yasa lafazi in ya zo ba saurin cewa akai kuskure ba ne, sai an diba in lafazin ma'anar alqur'ani yana iya ɗaukar sa. Mun gane wannan da kyau ko? To almuhimmu fa zayyalna nan sai mai ad-durrul masun ya kawo ɗansu maganganu na balaga, su muke son mu kare da su. Idan muka kare da su sai mu koma zuwa ga waɗancan mas'aloli guda biyu da muka ce za mu kawo. Fa zayyalna ya ce da kuma waqala ya ce hadhanil fi'lani madiyani lafzan. Intabih, kaji yana bayanin balaga dan dama shi mai ad-durrul masun fi ulumil kitab al-maknun galibin abin da yake bayani kan shi nahau da qira'at, amma wani lokaci yana kawo sarfu kuma wani lokaci yana kawo balaga. Da sarfu da balaga ba su da yawa ƙwarai, amma da qira'atin nahwu su ne suke da yawa. To bari ka ji bayanin da ya kawo. Yace da Allah ya ce fa zayyalna, zayyala ai fi'ili ne madi ko qala fi'ili wani iri ne madi. Yace hadhanil fi'lani madiyani lafzan, in kaddibi lafazin su madi ne. Yace mustaqbilani ma'nan, amma ma'anarsu can gaba ne. Dalili ya ce li atfihima, domin an yi atafinsu ala mustaqbalin akan abin da yake na gaba, wa huwa yawma nahshuruhum, ranar da za mu tayar da su. An tayar da su? To tunda ba a tayar da su ba, thumma naqulu lil ladina ashraku, an wadi wannan maganar, makanakum antum wa shurakaukum, wannan ya faru, fa zayyalna bainahum, ay thumma nuzayyilu bainahum. Ka gani ko? To kai dan mai koyon larabci da mai ƙoƙarin cewa mutane ba su gane karatu ba, kai kanka baka gane karatu ba. Tunda kai kullum in kaga kala cewa za kai ya ce, amma ka diba cikin ma'anin nahwu na uku in ban manta ba ko na huɗu, ya kawo fi'ili madi yana ɗaukan ma'ana fiye da 10, fi'ili mudari'i yana ɗaukan ma'ana fiye da 10. Ustaz Dr. Fadil Samarra'i. Ka diba cikin kuma al-itqan fi ulumil Qur'an, fi'ili amri yana ɗaukan ma'ana sun kai 30. To in an ka zo da fi'ilin madi ko mudari'i ko amri, shin cikin ma'anonin da yake ɗauka wacce ce ake nufi? Kaga wani muna in kace mutum ƙala, Zai ce, sai ka ce a qala wannan jahilci ne, qala ai kowa san ya ce ba, sai a ce a'a, akwai lokacin da qala tana nufin abin zai zo. Gashi nan fa zayyalna bainahum wa qala shuraka'uhum ma kuntum iyana ta'buduna, ai wa sayaqulu shuraka'uhum ma kuntum iyana ta'buduna. Muna ganewa? Eh, ba ai ma al'amur. Ina fata an fahimce ni. Yace to kuma nahshuruhum wa huma nadhiru yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamah, kamar inda Allah ce yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamah, fir'auna zai shiga gaban mutanensa. An gane ko? Fa awradahumun nara, ya sa su wuta. Kaga awradahu bai ce fa sayuriduhumun nar ba, fi'ili ne madi amma ana nufin mustaqbal, zuwa gaba zai zo. Muna ganewa? Kamar ya ce kuma yadda Allah ya ce kuma ma kuntum iyana ta'buduna, ya ce wa iyana maf'ulun muqaddam. Ma kuntum iyana ta'buduna, asalin magana ma kuntum ta'buduna iyana, sai ce to iyana maf'ulun muqaddam qaddima lil ihtimam bihi, saboda muhimmancin shi aka gabatar da shi. Sun ka ce kuma walil ikhtisasi, saboda ya keɓanta, ba mu kadai kun ka kasance kuna bauta ba, ko kun bauta muna, kun bauta ma wani wanda ba mu ba. Sannan kuma lil ihtimami, don su tseratar da kansu. Ma kuntum, ni da kaji mutum ya ce ni, ma kuntum iyana ta'buduna, ba mu kuke bauta ba. An gane ko? Ko kuma mu kada kuka bauta ba. Yace wa huwa wajibu taqdimi ala nasibihi li'annahu damirun munfasil law ta'akhkhara anhu lazima ittisaluhu. Yace da an gabatar da shi ya zo ba da sai a ce ma kuntum ta'buduna na, amma in ana son ya zamanto iyana dole sai an gabatar da shi, sai ya zamanto ma kuntum iyana ta'buduna. Kaga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, inda za a juya sai a ce na'buduka wa nasta'inuka, amma da anka ce iyyaka qaddima li yufida al-hasr. Ina fata an fahimce ni. Yawwa. To dan haka sai sun kace ma kuntum iyana ta'budun, ba ku kasance mu kuke bauta ba, ko kuna bauta muna, kuna bauta ma wani mu wanda ba Allah subhanahu wataala ba. Anan mun zo abin nan sai ce wa qala, mai jalale ne ya ce wa qala lahum, sai sun kace da su shuraka'uhum, ababin da suke bauta ma, ma kuntum iyana ta'buduna, ba mu kadai kuke kasance kuna bauta ma ba. Yace ma nafiya, ma matsayin nafiya take da sun kace ma kuntum, intabe akwai ma mausuliya, akwai ma nakira wasifa, akwai ma nakira mausufa. Ina fata ana fahimta ta. Akwai ma kuma nafiya, akwai ma istifhamiyya. To kaga ni cikin su wacce ce ka riki? To kaga yana da kyau ɗalibin ilimi in yaji abu sai ya tantance. To wagga ma nafiya ce daga cikin ma, ya ce wa qaddima al-maf'ulu lil fasila. Ina fata an fahimce ni. Qaddima al-maf'ulu, an gabatar da maf'uli lil fasila saboda ya samu dacewa, shine fasila ƙarshen aya. Ayoyin da sun ka gabata da nunun sun ka ƙari. Kaga ya ce da ya ce mi lil ladina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla ulaika ashabul janna, sace mi hum fiha khaliduna, da bi ya ƙari da nunun. Walladina kasabu sayyi'ati shima khaliduna, da nunun ya ƙari. To ma kuntum iyana ta'budun shima da nunun ya ƙari. Al fasila kaga nan shi mai Jalalain da sai hankalta mata fuskal ijazi na lafazin alqur'ani, shi kuma mai Durrul Masun sai ya hankalta ma ijazi na ma'ana, shi yasa ce lilihtimami wal ikhtisasi, fa huwa nazara ila janib al ma'na wa sahibu Jalalain nazara ila janib al lafzi, li anna al qur'an yashmalu al i'jaz al lafzi wal ma'nawi. Dole na ina fata ana fahimta ta. Ala ayyati hal, to yanzu mun zo ƙarshen aya. Idan muka duba kafin mu je zuwa ga mas'alan mu guda biyu, Ibnu Jarir at-Tabari ya kawo wani bayani da an ka ce wa yawma nahshuruhum, an gane ko, jami'an. Ibnu Jarir at-Tabari ya ce wa yawma najma'ul khalqa li mawqif al-hisab, ranar da za mu taro mutane halittu kenan saboda hisabi jami'an gaba ɗaya. Sai Ibnu Jarir at-Tabari ya ce wa ruwiya an Mujahid, in ka ci gaba da kallon ayar zaka gani annahu kana yata'awwalu al-hashr fi hadha al-mawdi' al-maut. Akwai wata riwaya shi Mujahid yana fassara wannan wuri da abin da ake nufi da mi almautu, mutuwa. Ina fata ana fahimta ta. Sai Ibnu Jarir at-Tabari ya ce a'a, amma wallazi qulna fi zalika aula bi ta'wilihi, cewa za a tayar da mutane na tashin alkiyama shi yafi dacewa, li anna Allah ta'ala zakara ta'ala dhikruhu, domin Allah wanda ambaton shi ya ɗaukaka, akhbara annahu yaqulu yawma idhil lil ladina ashraku ma dhakara annahu yaqulu lahum. Allah ce za mu faɗa ma mushrikai kuma abin da za a ga musu ai bayan an tayar da suna.
To kaga a ce yawma nahshuruhum, ranar da za su mutu, kaga wannan bai yi ba, domin wannan magana ba Ibnu Jarir at-Tabari ya ce wa ma'lumun anna dhalika ghairu ka'inun fil qabr, ba cikin kabari ba ne. In ka ce nahshuruhum, za mu kashe su, to kenan cikin kabari na za mu ce musu makanakum antum shurakaukum, alhali kuna Allah yana zancen za mu tayar da su ne ranar tashin alkiyama bayan sun mutu, sannan mu ga musu wannan magana. Kaga nan Ibnu Jarir at-Tabari sai ka magana ta Mujahid, kuma ya nuna ga magana da ta fi dacewa. Mun gane wannan da kyau. Da abin da ya sani kawo wannan magana saboda mi? Saboda kakkaji wata bakuwan magana cikin tafsiri, wata rana ka rasa inda zaka kama, gabas zaka kama ko yamma zaka kama, baka sani ba. To yanzu mas'ala guda biyu suka yi saura. Mas'ala ta farko game da tayar da su. Tayar da su matsayin maudu'i guda biyu yake, su kafirai. An gane ko? A nan zan faɗi waɗansu abubuwa ko da lokaci bai ba mu dama ba. Na farko za mu zo mu yi bayanin yadda ake tayar da su da yadda halinsu yake da sifofin da za a gane su. Ɗaya. Na biyu, hadisan da suke da alaƙa da tayarwa da kuma waɗansu ishkalai da ke ƙarƙashinsu da yadda za a yi a gane hadisan don kaɗan ƙur'ani yuna ya faɗo ya ce mu riga yadda za a yi. Na biyu kenan. Na uku, ƙa'ida da ake bi, ƙa'idodi guda shidda da kuma guda huɗu da ake haɗawa, yadda za a yi a haɗa kowane irin maudu'i ko cikin Alƙur'ani ko cikin sunna ko cikin shari'a ko cikin ma wani ilimi ne ko ma ba na musulunci ba ne, waɗannan abubuwan guda huɗu ɗin su ake haɗa da waɗancan shidda. Kaga in ka same su ka samu ƙa'ida. Mun ji wannan da kyau. To mu koma zuwa ga da Allah ce wa yawma nahshuruhum, ranar da za mu tayar da su. Allah ya faɗi da za a tayar da su, wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Ko ba karan ba ne? To kaga makafi ne, sannan kuma huskokin su za a tayar da su mi? Za a tayar da su suna baki kirin. Ina fatan an fahimce ni. Wato kuskokin, shi yasa Allah subhanahu wataala ce wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun. Kaga za su yi baki. Ina fata an fahimce ni. Kuma idon su za su yi bula. Shi yasa Allah ce yawma yunfakhu fi suri wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa. Kana fahimta ta? To sai Allah ya bayanin kuma nan duhun da yake tare da zukatansu da fuskokinsu. Allah ya ce wallazina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaquhum dhilla ma lahum min Allah min 'asim ka'annama ughshiyat wujuhum qita'an min al-layli muzlima. Jiya mun yi bayanin wannan, ko ba ka nan ba ne? Muka ce Ibnu Kathir da Kisa'i da Yaqub sun karanta qit'an bi iskani abin nan. Waɗansu malamai suka ce an karanta qit'an shine mufrad, wani yanki. An gane ko? Wasu sun ce abin da ake nufi da qit'an ba'dul layli, waɗansu sun ce a'a sawadul layli, wasu sun ce ta'ifun min al-layli, wasu sun ce zulmatun min al-layli, wasu sun ce akhirun min al-layli. Duk dai shine qit'an a wannan qira'a wanda an kai masu kuni. Shi yasa mun ce jiya waɗansu sun kai i'rabin muzliman a matsayin sifa, domin qit'un mufrad ne, muzliman shi ma mufrad ne, ko kuma halun, halu kaunihi muzliman. Amma waɗansu malamai sun kace in qit'an ismu jinsin ne, wani yanki, dan haka ana iya cewa muzliman, ana iya cewa muzlima, domin shi ismu jins intabe ana iya yuzakkar wa yu'annas. Kaji Allah subhanahu wata'ala yake cewa ato a'jazu nakhlin munqa'ir, kaga nakhl ismu jinsin ne, sannan kuma ya ce a'jazu nakhlin khawiya. Kenan nan in ka ce muzlim, in ka ɗauke shi qit'un ismu jinsin ne, to ya halatta ka ce muzliman sifa ce tashi ko ya zama to hali ne nashi. Amma a wajen waɗansu malamai ka annama ughshiyat wujuhum qita'an, kuma in mun ɗauki qira'a ta jamhur mun ka ce jam'i ne na qit'a, tunda kaga Larabawa suna cewa dimnatun, jam'in shi diman, ko ba haka nan ba ne? Diman jam'i ne na dimna. Menene dimna? Sun ka ce atharun nas, abin da mutane sun ka bari ko gurabunsu, wa ma sawwadu, da abin da mutane suka rubuta, kamar kisratun, abin da an ka kakkarya, jam'in shi mi? Kisar. To ka annama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli muzliman, to nan muzliman hali ne na al-layli, domin qita'a muannas ne baya shiga cikin shi. To almuhimu dai Allah ya siffanta sifofin su kamar dai an ɗauko wani yanki na dare an zufa musu, kaga kigan suka wato fuskokin su sun yi baki. Kuma a nan ya kamata ka gane da an ka ce fuskokin fa shine daga cikin ashrafu a'dha'ul insani adh-dhahira, ashrafu a'dha'il insani al-batina al-qalbu, ashrafu a'dha'il insani adh-dhahira al-wajhu, ashrafu a'dha'ul insani 'ala al-itlaq adh-dhahiratu wal-batina al-qalbu. Dole sai ka gane wannan karatun. To na Allah subhanahu wataala ya faɗi yadda fuskokin za su kasancewa, amma in ka diba cikin littafin at-tafsir sahih Mawsu'atu tafsir al-masbur min at-tafsir bil ma'thur ta Ustad Dr. Hikmat Bashir ya kawo bayani daga Ibn Kathir, domin shi da yayin wannan littafin zai kawo maganganu ne, ga hadisai, ga ingancin su, ga maganganun da manya-manyan malaman tafsiri sun ka kawo. Ba dole ba ne sai na kawo magana ta. In wani malami ya faɗi wata magana akan wani maudu'i, tashi ɗin ta fi tauban da abin da ya fi nashi, ko ina iya faɗan nashi sai in ƙara bayani, ba matsala ba ne. To kadiba Ustadu Dr. Hikmat Bashir, professor ne na tafsiri a jami'an Madina yake, yana yayi tahqiq, yayi wannan littafi, yayi tahqiqin Ibn Kathir da hadisan da sun ka inganta. Yanzu yana nan yana tahqiqin tafsiri na Ibn Jarir at-Tabari, muna fata Allah ya bashi ikon ya gabata. Ɗalibi ne na Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti. Sai ya ce qala Ibn Kathir a cikin wannan littafi na As-Sahih al-Masbur, mawsu'atu tafsir al-Masbur, ya ce qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ya ce lamma akhbara ta'ala, lokacin da Allah ya ba da labari an hali su'ada'i, daga halin masu arziki waɗanda sun ka tsira sun karabauta, ba masu kuɗi yake nufi ba, alladhina yudha'afu lahumul hasanat, waɗanda za a lillinka musu lada, wa yazdaduna ala zalika, za a ƙara musu. Atafa bi dhikri halil ashqiya'i, sai Allah ya kawo bayanin marasa arziki, kaga nan yayi bayanin munasaba. Fa zakara ta'ala adlahu fihim, sai Allah ya faɗi adalcin da yayi game da su, wa annahu yujazihim ala sayyi'ati bimithliha, Allah zai saka kanka musu akan mummuna da tamkarta, la yaziduhum ala zalik, Allah ba zai ƙara musu ba. Wa tarhaquhum, ya ce ta'tarihim, za ta ruho musu, wa ta'luhum, za ta hau saman su ta rufe su, zillatun, kaskanci, min ma'asihim, saboda sabon Allah, wa khawfihim minha, da kuma tsoron su, an gane ko wa khawwafahum minha, ina ganin ko min ma'asihim wa khawwafahum minha, sai Allah ya tsoratar da su in da gare su, ko wa khawfihim minha, saboda tsoron da suke yi ma wato abin nan, kama qala ta'ala wa tarahum yu'raduna 'alaiha khashi'ina min adh-dhulli. Wa qala ta'ala, kaga ana fatun kaskancin da zai same su, khashi'ina min adh-dhulli. Ibnu Kathir yake magana, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim. Kanu su suna kasa kaskantattu, masu ganin cewa duniya sai su, sai ga mutum shi na taya duniya shi na daga kai ne haka, ana mai magana yana kallon mutane ha. To ranar tashin alkiyama Allah ya ce sai ka kan mutum yayi kasa. Eh, in baka yi kasa ba, mala'iki na nan in ya buge ka sai ka cikin kasa. A yo nan ba inda ake izgili ba ne. Sannan kuma sai Ibnu Kasir ya ce wa qawluhu ma lahum min Allah min asim, da Allah ya ce ma lahum min Allah min asim, ay mani'in, ba su da mai hana su, wala waqin, ko mai tsare su ya kare su, yaqihimul azab, wanda zai tsare su daga azaba, ka qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ya ce yaqulu al insanu yawma idhin ayna al mafar kalla la wazar ila rabbika yawma idhin al mustaqar. Wa qawluhu, kuma da Allah ya ce ka annama ughshiyat wujuhuhum, ya ce ikhbarun an sawadi wujuhihim fi daril akhirah, Allah ya ba da labarin fuskokin su za su yi baki, ka qaulihi ta'ala yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Wa qawluhu ta'ala wujuhun yawma idhin musfira dahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara. Nan ya kawo maka ghabara dan a nuna maka fuskokin kafirai za su yi baki, wato su zamanto kamar fuskoki ne wanda kura ta zo ta hau kansu. Amma da ya ce wujuhun yawma idhin musfira kuma bai yi bayani kan shi ba, dan a nuna mafhumul mukhalafa. Idan fuskokin kafirai suka yi baki, fuskokin masu imani za su yi haske. Shi yasa ce wujuhun yawma idhin musfira wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun yawma tara almu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Kuma da anka ce wujuh na ana nufin, inji malaman balaga, utliqal juz'u wa urida bihi al-kull. Ba wai huskokin kafirai da sun kai baki ba, dukkan su sun yi baki, ba haka nan ba ne? Amma dan bai shiga cikin aqida. In an ka zo an ka ce kullu shay'in halikun illa wajha, ba ka cewa nan utliqal juz'u wa urida bihi al-kullu. A'a, in ma ka ce utliqal juz'u urida bihi al-kullu, zatullahi ake nufi, mun yadda akwai zatullahi, amma ba shi ke kore huska daga Allah subhanahu wata'ala ba. Dan nan na aka samu rikici tsakanin malaman balaga da malamin da malaman aqida. Dole sai an kare aqida ta salaf, kuma idan aka samu inda suka yi kuskure za a nuna kuskure suka yi. Ina fatan fahimce ni, wanda kuma yayi da gangan Allah ya san shi, wanda ya kuskure kuma Allah ya san shi. Mun gane wannan da kyau. To wannan shine bayanin da Ustaz Dr. Hikmat Bashir ya kawo. Yanzu bayani guda biyu da suka yi saura Ba za mu samu dama kawo su ba, domin ƙa'idodi ne waɗanda faɗa guda shidda, waɗanda duk maudu'i na duniya, sawa'an na karatun alƙur'ani ne, na hadisi ne, na fiqhu ne, kai hatta da 'yan sanda idan aka ɗora akan su ne suke tafiya, hatta da masu shari'a na boko, lauya da wato abin nan, me yake da suna judge da ake cewa alƙalin kotu, da kansu akan su ne suke tafiya. To kaga waɗannan lokaci ba zai ba mu damar mu gabatar da su ba, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma hadisai cikin alqawaid al-usuliyya al-mu'athira fi aqidati ahli sunnati wal jama'a war radd ala al-mukhalifin, akwai mas'ala ta tayar da dabbobi da yin hisabi tsakankanin su, ba mu kawo ta ba. Idha shamsu kuwirat wa idha an-nujumun kadarat wa idha al-jibalu suyirat wa idha al-isharu uttilat wa idha al-wuhushu hushirat, za a taro su. Sannan nan shin hashirkin nan kala biyu ne. Wanga Hashir da ake zance, shin lokacin da duniya za ta hargitse ne ta tashi, wuta wanda za ta kori mutane ta kai su can yankin Filistin, ko ba haka nan ba ne, ƙasar Sham. To wannan na farko kenan. Amma kuma akwai wancan alhashr, za a tayar da su don saboda hisabi. In tabe don idza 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 ɗin nan abu biyu ne ta kawo. Akwai idza lokacin ƙarshen duniya abubuwa za su tsaya, akwai wasu idza sai mi, sai in an tashi. Kaga wa idza suhufu nushirat, wannan sai bayan mutane sun tashi. Wa idza sama'u kushitat, wancan can kuma tun lokacin za ta tsagewa ne. Wa idhal jahimu su'irat, wa idhal jannatu uzlifat, azimat nafsun ma ahdarat. To idza idza ɗin nan kala kala ne, akwai wanda yana bayanin abin da bayan an tashi ne, akwai wanda lokacin da duniya za ta hargitsewa ne. Kaga ba mu kawo wannan bayani ba, amma almuhimmu dai maudu'in da a ƙarƙashin wannan, wa yawma nahshuruhum, Allah zai tasa a tarar mutane jami'an gaba ɗaya. Waɗancan ƙa'idodin za mu ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai faɗa yadda mutane za su tashi, wasu za su tashi, ina fata an fahimce ni, suna cikin aminci, suna cikin karamci, kafirai kuma za su tashi suna cikin wulakanci. Allah ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala adhabul akhirati ashaddu wa abqa. Malan karanta waɗannan ayoyi guda biyu sai mu bayani na ƙarshe. Fakafa billah.
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
To hunalika, hunalika.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Masha Allah. To kun gani lokaci ya kare, wagga aya ta wa yawma nahshuruhum mas'ala guda biyu su shiga ba. To da haka za mu yi haƙuri, saboda haka ne karatu baya son a yi gaugawa, a yi mai kyau a gane ya yi a yi mai yawa ba a gane ba. Shi na son ka ce mugun abu mai arhab banza. Ya an ka san ma abu komi yawa ne yin bai da kyau ya aikin banza, ko ba ka nan ba ne? Gara ɗan kaɗan mai kyau. Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kasratul khabith. Ashe ba da saruna sun ka kawo ba a ce wai kantite ta yi kalite ta yi kantite. A Allah ya faɗi wannan, qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kasratul khabith. Mun gane wannan tafsiri a yau za mu dakanta saboda yanayi na hali, kuma mun ga sallah ta matso don a bar ƴan uwa kuma a shiga zuwa shagulgullan sallah. Idan muka yi zama muka yi tunani za mu duba mu ga lokacin da za a sake ta da tafsiri bi idnillahi ta'ala, kuma ko so nawa za a yi a sati bi idnillahi ta'ala za mu gaya muku. Kuma akwai group group na da ake abin nan, insha Allah ta'ala za a yi sanarwa a ciki, yan uwa wanda ke da labari kaga sai ya gaya ma wani. A ƙarshe kuma mu ƴan adam ne, muna kuskure, ba mu ce ba ma kuskure ba. Ko mu mun kaga inda mun kai kuskure muna dawowa mu gyara. Idan kuma an ka turo mu da ko muka gani abin haka ne kuskuren ne, in kai an baka gane ba za mu ganar da kai, in kuma mu muka yi kuskure kuma za mu yi kuskuren mu gyara. Allah ran kun gani sai shi karanta Qur'ani yayi kuskure, wata mas'ala mu faɗa akwai kuskure mu dawo mu gyara, wannan ba matsala ba ne. Ina fata na fita, shi ilimi haka ya gada. An gane wannan da kyau. Sannan kuma wa'azi da ake yi ba ana yi don a ci mutuncin wani ba. In ka ji an ja aya ta zo kan wani aiki da kake yi, wallahi tana yiwa ni ban ma san ka ba. Allah ran ma da ya ja aya wallahi bai san ka ba, amma Allah da ya halicce ka wallahi ya san ka, kuma shi zai maka hisabi. Dan haka mu ba mu adawa da wani ko wani abu.
In mas'ala ta zo kan aya, za mu yi bayanin ta akan Allah ya ce a isar da saƙo. Ba son muka mutum mutum wane ba, kai na kake ganin an taɓo ka. Wallahi aya za ta hau kan malamai kuma ai bayani kan malaman. Dan su ba malamai Allah ya halice su, in ba su bi Allah ba, Allah zai kaskanta su a duniya da lahira. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa famathaluhu kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Da haka mu ba muna kare wani ba ne, ba mu zo nan dan mu kare wani ba, abin da Allah ya ce za mu faɗa. Ba a kare wani mai kuɗi, ba a kare wani ɗan siyasa, ba a kare wani mai mulki, ba a kare ‘yan wani gari, ba a kare ‘yan wata ƙabila, ba a kare ‘yan wata family, ba a kare ‘yan wata ƙungiya. Abinda Allah ya ce shi za a faɗa, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shi za a faɗa. Ta yi maka daɗi wannan gare ka ta ƙari, ba ta yi maka daɗi ba gare ka ta ƙari. Ya kamata mu san da wannan. Abu na ƙarshe kuma ‘yan uwa, mun san da ɗan adam yau da gobe akwai waɗanda suka kawo taimakonsu, ko ba haka nan ba ne? Wasu sun taimaka mana da addu'a ƙwarai da gaske, wasu sun ɗauki nauyin kaza, waɗansu sun ɗauki nauyin kaza. Ba mu iya cewa sai mun zanen go a kowane ɓangare da ake tafiya akwai masu kata su gudunmuwa, da masu tsaron masallaci, da masu hukun motunan mutane, da masu kawo wa gudunmuwa na kaza da kaza da kaza. Dukkan su Allah ya san su, Allah ya biya kowa. Yadda muke ganin kawunan mu a irin waɗannan wuraren, Allah ya haɗa huskokin mu a cikin aljanna firdausil a'la ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.